Malam, ko ya halasta in sayi wake in cash a 30,000 in kuma yi transfer 35,000? To, in kuma transfer ne 35,000, in kuɗi hannu ne 30,000. Ai ba laifi wannan. Me laifin wannan? Laifi ka ce ga 30,000 zan maka transfer 30,000, ka bani 35,000. Ko ga 35,000 a hannu kuɗi, kai min transfer 35,000. To nan kuɗi da kuɗi ne. Az-zahab biz-zahab. To in zahab biz-zahab ne, sai an yi ne yadan bi yadin, mislan bi misl. Wa iza ikhtalafa al-ajnas, idan ko kuɗi ne da wake, fa bi'u haythu shi'tum idza kana yadan bi yadin. To nan wake ka siya ko ka siyar, in za a baka kamar kayi tsada ne kayi arha. Wancan da yake an baka kuɗi raw cash, ka kaɓa su a hannu, sai ka ce da sauƙi. Wancan ko da sai ka sha wahala, sai ka ce 35. Kamar ka ce wannan kofin kuɗi hannu 10,000, ta yayi tsada. Kuɗi hannu 1,000, bashi 1,500. Wannan shi ake kira bai'ul bitaqsid ko bai'ut taqsid, cinikin da za a siyan maka da abu in kuɗi hannu ne 1,000, in bashi ne na 2,000. Kaga sai ka zaɓi wanda zaka siya, saboda bashi zaka dinga biya ne kaɗan kaɗan, shi ko wannan kuɗi hannu yanzu zaka bayar ba wahala. To wannan shine bai'ut taqsid. Wannan malamai sun yi saɓani akan halaccinsa, amma dai ƙauli rajihi wannan kasuwancin ya halatta, domin ba a wato yi kuɗi da kuɗi ba, an yi kuɗi ne da ciniki. To da haka shine aƙalla bayani. Malam, an tura mu wani aiki a ƙauye mu uku, kuma an biya mu, sai biyu suka ƙi zuwa. Da na dawo sai muka miƙa sakamakon, ko sun ci halal? Ina fa suka ci halal? A tura ku ku uku aiki, kai kaɗai ka je ka yi, su kuma su zo a rubuta rahoto da su. Ina sai dan za su dawo da saƙon da aka ba su da kuɗin da aka ba su, za su dawo da shi, saboda kuma su rubuta a ƙasa cewa kai kaɗai ka je. Ma za a tura ku ku uku ku tafi aiki, kowa an ba shi kuɗinsa, sannan mutum biyu su ƙi zuwa kuma a raba haƙƙi da su. Wannan ba daidai ba ne, kuma wannan yana cin abin da ya mai da mu baya a ƙasa gaba ɗaya, rashin zuwa aiki. Sai ga mutum a gida an sa sunan mace. Daga cin ɓarnar da 'yan siyasa suke mana kenan. Sai a raba ofa, a babba mata da yara har ƙanana, a babba suna cikin gida a zaune, ana aika musu kuɗin gwamnati. Shi yasa duk sanda za a girgije a jiha, za a yi bincike na gaskiya, sai an samo ghost workers. Me ma'anan ghost? Abin kamar fatalwa, abin da babu shi. Wato ga sunan ma'aikaci amma kuma baya zuwa aiki. Haka wata bazawara ta ce mu, ai malam, ina zaune a gida kawai sai wani ya aika min da ofa. Na ce ai ban iya bace, ke kawai ki zauna a gida kawai, za a dinga tura miki alert. To ta karɓo nan shekara 2, sai take tambaya ta, yanzu malam ina zaune a gida ba na zuwa aiki shekara 2 ina karɓa albashi. Malam, nan kuɗaɗen mu suke tsiyayewa. Duk jihar da za ta tsaya ta tantance sai ta samu irin waɗannan ma'aikatan suna nan tili, musamman a local government, musamman a local government. Danja kenan. Idan kin bayyanawa daban, kuma ya ce sun je daban. Idan kawai shi ruwa da bakinsa ya rubuta rahotonsa shi kadai, bai sa su a cikin rahoton ba, bai ce sun je ba su ce su je ba, wannan shi da ba abin da ya shafe shi. Amma in zai rubuta rahoton ya saka su a ciki, to kaga a nan shi ma yayi ha'inci. Malam, ina yi wa mahaifiya hidima sosai saboda ina da wadata, sai take min faɗa kan ina kashe kuɗi da yawa, sai na rage. To ina da laifi akan haka? Ina fa laifi? Dama ita ake kashe, ta ce a rage sai a rage, ita ce a ƙara sai a ƙara. Wannan ya nuna babarka mai tarbiyya ce, kuma ya nuna babarka mutuniyar arziki ce, kuma kai ma mutumin arziki ne. Kai kana son ka ƙara, ita ko babarka tana cewa a rage. Kaga da kai da mafiyarka duk kuna da tarbiyya mai kyau. Kai tarbiyyarka mai kyau, kana son ka kai matuƙa wajen kyautata mata. Ita kuma kyakkyawar tarbiyyar mahaifiyarka shine ba ta son a yi almubazzaranci wajen kyautata mata. Kaga ɗa na gari da uwa ta gari. To Allah ya sa alheri. Wani ya ba da lita 100 na man diesel, to Allah saka da alheri. Qur'ani guda 10 daga Hajiya Zainab, ta ce a ba marayu su karanta. Hajiya Zainab, Allah saka da alheri. Gudunmawa da addu'o'i. An samu gudunmawa daga ɗaiɗaikun mutane naira 1,500. Yanzu da haka za mu zo mu faɗi 1,500 ɗin daban-daban, da fatan Allah zai biya musu buƙatunsu. Ya ku waɗanda kuka ba da 1,500, Allah ya saka muku da alheri. Yanzu wannan 1,500 ɗin.
Da waɗanda suka ba da su aka tattara suka zama haka, da sun kai matsayin da muke so, da sai ta koma miliyan 150. Saboda wani yana nan da zuciya, in kaga ya ba da naira 10, to 20 gare shi. Ma'ana kenan da yana da miliyan 100 zai iya ba da miliyan 50. Kun gane? Yanzu mai miliyan 10 ya ba da miliyan 1, da mai 10,000 ya ba da 5,000. In an duba yawan, mai miliyan 1 ya fi yawa. In kuma an duba gwaninta, mai 5,000 ya fi. So da shi wannan ya raba ne ya ba da 50%, wannan kuma 10% ya ba da. Amma saboda da yawa shi sa ake ganin girman mai. Yanzu wani da zai aiko miliyan 1, mu ce ga miliyan 1 ai takabbara, to wata naira 10 daidai take da wannan miliyan 1 in aka duba kowa abin da ya mallaka. Ta yawa mai naira 10 nan ma ita kenan, shi ko mai miliyan 1 na akwai miliyan 1000 a can. Kun gane? To percentage yana da mahimmanci, ko a lahira ana duba wannan gwaninta da ƙarfin zuciya. Shi sa munafukai da suke sukan masu ba da kaɗan, cewa Allah me zai yi da kaɗan, Allah ya saukar da aya: allazina yalmizuna mutawwi'ina min al-sadaqati wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum.
متطوعين
Allah ya tare musu izgilin da ake musu cewa sun ba da kaɗan. An samu gudunmawa alƙur'anai guda 15 daga ɗaiɗaikun jama'a, a sa su cikin addu'a akan bukatunsu. To duk Allah biya muku bukatunku na alheri. Akwai masu rashin lafiya daban-daban, Allah ya yaye musu. Akwai masu neman aure, suna son Allah ya ba su mata na gari, da kuma za su ke son Allah ya ba su mata na gari. Wato kowa na gari yake so. Mutum ko ba na gari ba ne sai ya ce Allah ya ba shi ta gari. Ita ba ko ba ta gari ba ce sai Allah ya ba ta na gari. Wato an yi ittifaki cewa samun miji na gari da samun mace ta gari shine cin nasarar rayuwa aure. Saboda haka muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ya datar da maza su samu mata na gari, Allah ya datar da mata su samu mata, maza su samu maza na gari. Akwai masu jarabawa a makarantu daban-daban, muna tawassali bi asma'illahi husna wa sifatihil ula, duk wanda suke ɗalibai masu zana jarabawa, Allah ta'ala ya ba su nasara, Allah ya sa wa karatun albarka, Allah kuma ya sa mu dace da sauran bukatu na jama'a. To jiya saboda an yi maganan asusun marayu sai kuka ce ba kash. Mun yi ta manzallazi yuqridullaha qardan hasanan, wa zai ba Allah rance rance mai kyau, wa zai taimaka wa maraya ranar alkiyama yayi makotaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna, wa ke son zuciyarsa ta yi laushi bukatarsa ta biya. Atuhibbu an yalina qalbuk wa tudriku hajatak, irhamil yatima wamsah ra'sahu yalin qalbuka wa tudrik hajataka. Kana son zuciyarka ta yi laushi, ta yi taushi, ta yi kyau, ka samu lafiyar imani, ka samu lafiyar jiki, hawan jini, ciwon shuga, ciwon zuciya, matsaltsalu da suke damunka ko matsaloli da suke damunka, Allah iyaye maka su na jikinka da na imaninka. To ka ji tausayin maraya, marayan da ke kusa da kai ko a unguwarku ko a gidanku ko a garinku, ka taimaka masa, ka faranta masa rai, ka sa masa farin ciki, ka cire masa kuka, ka cire masa turbuna fuska, ka kyautata masa, ka ciyar da shi, ka shayar da shi, ka sha shi a makaranta, ka yi masa sutura. Duk abin da ke damunka a duniya da lahira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai yaye maka. Matsalarka ta ofis, ka nemi yarda Allah wajen kyautata maraya. Uharrij alaikum haqqud da'ifai. Annabi ya ce ina kai muku ƙaran wato haƙƙin masu rauni guda biyu. Kuma yake cewa taimakon maraya da taimakon bazawara ya fi ka kwana kana sallah, ya fi ka wuni kana azumi, ya fi ka ɗauki makami ka tafi jihadi baka dawo da ranka ba. Maraya da bazawara, saboda bazawara abar tausayi ce, aurenta ya mutu ko mijinta ya mutu, ta dawo gida ba ɗakin da za ta zauna, da ita take ba da abincin sai dai a bata, a ta tsangwamanta a gida, kaga ta zama abin tausayi. Haka nan shi ma maraya, babansa ya rasu, wani ma ya bar masa ɗan kuɗi, wasu sun danne sun cinye, sun ci wuta balbal. Wannan yana buƙatar tausayinmu. In muna son Allah ya tausaya mana, mu tausaya marayu, mu tausaya wa zaurawa. Saboda haka tunda kun ce ba cash, to mun zo da POS.